Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Jagaban Bola Ahmed Tinubu, ya kai ziyara ta musamman ga tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ko shakka babu an samu tangarɗa wajen kasa shigar da buƙatun guraben 'yan takara da suka fito daga tsagen Sanata Shekarau dalilin ƙurewar lokaci, amma da a ce za su yi haƙuri, gwamnatin da za a kafa tana da faɗi yadda kowa zai dara. A yayin da ake fafutukar kafa kwamitocin yaƙin neman zaɓe, ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ya ce muddin suna fatan kaiwa ga nasara a babban zaɓen da ke tafi, to dole sai an ajiye maganar gida-gida a cikin jam'iyya an rungumi juna. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Chief Bola Ahmed Tinubu, ya kai wata ziyara ta musamman ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a gidan gonarsa da ke Abeokutan jihar Ogun domin tattaunawa kan al'amuran siyasar ƙasa da kuma neman shawarwarin hanyoyin ɗinke ɓaraka da ake gani a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Ko da yake dai bayanai ba su bayyana a zahiri kan dalilin ziyarar ba, amma kuma wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa ziyarar ba ta rasa nasaba da tunkarowar babban zaɓen shekarar 2023, musamman ganin cewa Obasanjon ya zama tamkar uban ƙasa, kuma kusan duk masu buri a shugabantar ƙasar sukan zuwa gare shi domin neman shawara ko sanyawar albarka. Tinubu dai ya samu rakiyar shugaban majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila da kuma tsohon shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa Chief Bisi Akande, sai gwamnan Ogun Dapo Abiodun tare da tsohon gwamna Olusegun Osoba da Otumba Gbenga Daniel da sauran kusoshin siyasa a yankin Yarbawa, inda aka ce sun shiga ganawar sirri tsakaninsa da shi Obasanjon da misalin ƙarfe 1 na ranar wannan Laraba. Irin wannan ziyara dai, kamar yadda aka sani, tana da tasiri wajen haska ɗan takara musamman a ƙasashen duniya, fayyace nagartarsa da kuma irin abin da zai iya yi wajen biyan bukatunsa a hulɗar diflomasiyya ko dai bukatun 'yan ƙasa cikin sha'anin mulki idan ya samu damar riƙe ragamar mulkin ƙasa. Shi yasa ko a shugabannin baya da ma waɗanda suke kai a yanzu sai da aka ga irin wannan tattaki, wanda idan za a iya tunawa, Obasanjo ya ziyarci ƙasashen Turai da dama shi da Muhammadu Buhari kafin kasancewarsa shugaban ƙasa, wanda wannan ta sa yake samun ƙwarin gwiwa wajen sukar duk wani shugaba da yake ganin ya sauɗe daga hanyar da ta kamata ko wacce aka yi yarjejeniya da shi kafin ya fara mulki. Ta yiwu shi ma Chief Bola Ahmed Tinubu yana da wani ƙuduri tsakaninsa da Obasanjo ko kuma sauran shugabanni na ƙasashen duniya, musamman waɗanda ake yin hulɗar cuɗe in cuɗe ka, wanda hasashen inda bakin zai karkata wajen samun goyon baya ko akasinsa daga Obasanjon ko takwarorinsa na ƙasashen Turai lokaci ne kurum zai tabbatar, domin ita ma wannan bayanan ƙarƙashin ƙasa sun nuna cewa wata siyasa ce mai zaman kanta. Duk wannan lissafi kuma, kamar yadda kuka sani, baya rasa nasaba da abubuwa da za su faru a shekarar 2023. Jigon lamarin kuma shine buƙata, buƙata ko dai ta ƙashin kai ko kuma ta al'umma a hurumin jagoranci, ko da dai Bahaushe na cewa ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare. Amma kusoshi da jagorori a cikin dukkanin jam'iyyun siyasa sun dukufa domin lalube na inda makoma mai maiko take gare su da magoya baya. Wannan labari shine ya kawo mu gabar dorawa ga batun labarin wacce ake ciki tsakanin tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi da Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda aka haƙaƙe cewa ta gan musu dalilin zargin rashin adalci a raba daidai na guraben takara. Wannan dalili kuwa shine yasa aka ce kusan dukkanin manyan jam'iyyu da ke da kumbar susa sun fara zawarcin Malam Shekarau ɗin, Labour Party ta Peter Obi da APC ta Tinubu da kuma PDP ta Atiku Abubakar. Sai dai bayanan ƙarƙashin ƙasa sun fi haska tabbatuwar lissafin komawar Shekarau ɗin cikin jam'iyyar PDP sakamakon wani tayi mai tsoka da aka ce ya gilma tsakaninsa da Wazirin Adamawa idan har aka kafa gwamnati. Shin ko wannan bayani gaskiya ne? Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa shine mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai.
Tabbas tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau kuma sanata mai ci a yanzu gogaggen ɗan siyasa ne wanda kowace jam'iyya za ta so kuma za ta yi alfahari ya zamo cewa yana cikinta da gogewarsa da kwarewarsa. Kuma yana tabbatar maka lokaci ne da su kansu al'umma, musamman wannan yanki namu na arewa, duba da halin da yake ciki na koma baya, rashin tsaro, talauci da rashin ilimi, ya kamata dole a haɗa kai kuma ya zama cewa an samu goyon baya daga kowane ɓangare domin tabbatar da nasarar shi jagora mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar dan kawo sauyi ingantacce da sauƙaƙa wa al'umma. Wannan batu dai muna bibiya kamar yadda kake gani kuma muke gani ma a kafafen yada labarai, maganganu daga kowane ɓangare a kan wannan batu na dawowarsa cikin wannan jam'iyya tamu ta PDP. Na tabbatar maka abu ne da za mu yi alfahari da shi ma kowane lokaci. Na tabbata cewa shi jagora mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, irin su Malam Ibrahim Shekarau da sauransu, ƙofa a buɗe take domin a tabbata cewa an haɗa kai domin nasarar Najeriya baki ɗaya.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a kafafen yaɗa labarai. Tun da farko dai, kamar yadda kuka ji, dalilin ficewar Shekarau ɗin daga NNPP idan mata tabbata bai wuce hangen makomar mabiyansa da suka tako masa baya ba, waɗanda da yawa yawan su suke korafin cewa shi kaɗai ne ya dace da irin abin nan da ake cewa gafiya tsire da na bakin ki. Kuma idan har ya haƙura ya ci gaba da zama a cikin NNPP, to tamkar buƙatarsa kawai yake dubawa, mabiyansa ko oho. Cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tabbatar da gaskiyar wannan batu na cewa lallai an samu matsala ta rashin jefa mutanen Shekarau ɗin a guraben takara, amma kuma ba da gangan aka yi hakan ba, illa dai ƙurewar lokaci.
Akwai bukatu da aka kawo kuma mun yi ƙoƙarin wannan bukatu mu yi su, to amma ba a kawo su akan lokaci ba. Lokacin ya wuce kuma babu inda za mu iya yi, musamman abin da ya shafi takara. Ta takara in aka riga aka ba mutum komai kankantar ta, wannan mutum da masoyansa in aka ce su kawo ta ba za su kawo ba. To wannan shine dai abin da aka tsaya, amma dai abin da na sani shine in Allah ya sa aka je aka ci gaba da zaɓe, shi da sauran jama'a wanda suke nasu na cikin takarar jam'iyyar NNPP musamman a jihar Kano, kowa ya sani in Allah yarda magana ce kawai ta lokaci. Kuma mun yi magana da su da kuma dukkan wanda ya dace cewar Allah ya dande yana cikin wannan tafiya, duk magoya baya waɗanda suka tsaya suka yi aiki tunda za a kafa gwamnati akalla a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, to duka abubuwa ne wanda za a warware su.
Amma wani zai iya cewa watakila inda da suka zo sun ga irin wannan a fefe, kila tun a lokacin za su iya komawa. Wani zai ce ko an musu rufa-rufa ne haka.
Tsarinmu ai ba rufa-rufa, ai duk tsarinmu na gaskiya ne. Duk wanda ke Kano da ma ƙasar nan ya san da abin da muka yi alkawari, an dai ba wani babban abu ba, ko shakka babu za a cika. Wannan magana ce dai kawai lokacin da bukatun suka zo, to duka wannan takarkari sun shiga hannun waɗansu. Matsala inda Allah ya sa an kawo buƙata tun kafin a yi zaɓuɓɓuka, to kaga wannan da babu matsala.
Baka tunanin hakan zai iya gadar da wata matsala ga jam'iyyar ku, ga nasarar ku a jihar Kano?
Ba wata matsala in Allah ya yarda, abinda Allah ya rubuta na rabon mutane ko shakka babu shi zai kasance.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Jam'iyyar dai, kamar yadda aka sani, akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe dangane da tsarin fitar da 'yan takara a wasu daga cikin ƙananan hukumomi. To amma a wajen wasu daga cikin mabiya, imaninsu na siyasa baya yin rawa muddin dai suna tafiya ne ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso. A cewar Rabi'u Basar Daune, duk inda ma ake ganin akwai matsala, to da ikon Allah za a ɗinke barakar kafin babban zaɓe.
Jam'iyyar NNPP dukkanin abubuwan da waɗannan jam'iyyar suka kasa gyarawa za mu zo cikin ruwan sanyi za a gyara su, musamman idan ka kalli karamar hukumar Tarauni. Shigan Honorable M Nasir Ja'oji ya ba da dama ta ce karamar hukuma ta farko wacce jam'iyyar NNPP za ta fara kawo ƙuri'unta, duba da yadda Honorable M Nasir Ja'oji tun shigansa jam'iyyar nan bai samu damar zama ya huta ba, ya ci gaba da ayyukan alheri ba dare ba rana. Don haka jam'iyyar NNPP ta ce jam'iyyar za ta ceto talaka daga kangin talauci, rashin tsaro, daga kangin da dukkanin APC da PDP suka jefa 'yan Najeriya a ciki. Ka kalli mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, kalli mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, idan suka tsaya tun daga Maiduguri sai sun dire da Kebbi ba wanda ya sai taka musu birki. Ga irin su Kabir Alhassan, irin su Honorable Kawu Sumaila, irin su Dr. Baffa Bichi. Yanzu a Kano a ce ka je kai tallan APC cikin 'yan adaidaita sahu za ka je, ko kuma cikin 'yan kasuwa, ko cikin 'yan fansho, ko wajen ma'aikata, dukkanin rukunin al'umma a jihar Kano sun gaji da mulkin jam'iyyar APC. Don haka jam'iyyar NNPP ita za ta mamaye dukkanin faɗin Najeriya. Duk Wanda bai saba ganin giwaye biyu ko uku a gari ba, kira shi ƙaramin dan siyasa. Ka tafi Yobe, ga sunan giwaye uku ne a jiha ɗaya, kuma dukkanin abin da za su yi tare suke yi, kamar yadda giwaye suka haɗa a Kano. Duk wanda suka nuna an zaɓe shi an gama.
Matashi Rabi'u Basardaune kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Idan muka leƙa jihar Jigawa, kamar yadda aka sani, su ma suna fama da matsalar cikin gida akan batun takarar dai a jam'iyyar ta NNPP kenan, wanda takaddama tsakanin magoya bayan gidan siyasar Sabo na Kudu da Malam Aminu Ringim ta ki karewa, har ma bayanai ke nuna cewa sai an dangana da jam'iyyar Labour domin raba gardama. To amma a wajen matashin ɗan siyasa Salisu Muhammad, jam'iyyar ADP, Action Democratic Party, ita ce ya kamata talakawan Jigawa su ɗauka a matsayin raba gardama, duba da nagartar ɗan takarar gwamnan da ta tsayar musu.
Zan ba 'yan uwana mutanen jihar Jigawa shawara ga jam'iyyar ADP, jam'iyya wacce ta san haƙƙin talakawa. Ga ɗan takaranta wanda ya fito a takarar gwamna, wanda yake mutum ne wanda yake ya zaga duniyan nan, ya ga yadda al'ummomin gwamnatocin waje yadda suke taimakawa al'ummomin su. To shi ma wannan shine ya fito zai taimakawa al'ummar jihar Jigawa. Talakawa insha Allah suka zaɓi jam'iyyar nan ta ADP, za ta cimma nasara.
Akwai jam'iyyar APC a jihar Jigawa, akwai PDP, akwai NNPP. Anya kana kallon al'umma za su ji kiran nan naka ko su bar wa'ancan manyan jam'iyyu da suke kallon kamar su za su kawo musu mafita?
Ai wannan jam'iyyar PDP ta yi an gani, duk wa'annan jam'iyyu da sun yi an gani, da sakamakon duk al'ummar jihar Jigawa kowanne yana cikin halin kakani kai. Wannan bawan Allah in ya zo, insha Allahu asibitin talaka za su samu kyauta, manoma za su samu harkar kayan noma kyauta, duk abubuwan da na more rayuwa insha Allahu mutanen jihar Jigawa zai share musu hawayen abin da yake damun su.
Alhaji Salisu Muhammad kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa jihar Kano, kamar yadda aka sani, wasu daga cikin jama'ar jihar ma suna ci gaba da fayyace dacewar ɗauko cancanta idan har lokacin zaɓe ya zo, wanda mabiya jam'iyyar ADC mai alamar musabaha ke cewa su ma fa suna da nasa raba gardamar, domin shehin malami Ibrahim Khalil da yake yi wa jam'iyyar su takarar gwamna, nagartarsa ta ɗaran mata sauran, kamar yadda Bashir A. Yahaya ke shaidawa duniya.
Ƙara godiya ga Allah irin yadda mutanen jihar Kano suka fahimci yanayin yadda siyasa ne yake tafiya. Lokaci ne yanzu yayi wanda an daina siyasa ɗauki wani abu da bai kai yaka ba a baka, kuma ka zo ka zaɓi abin da ba shi kenan ba. Yanzu magana ake ta cancanta don a tabbatar an kori jahilci da talauci, domin a tabbatar da adalci da karamci da mutunci ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Khalil.
Akwai manya-manyan jam'iyyu da ke ta gogayya da su. Kana ganin jam'iyyar taku ta shirya domin tunkarar su idan zaɓen ya zo?
Ai maganar babbar jam'iyya ba maganar jam'iyya yanzu, maganar jam'iyya al'umma su ne. Kowace jam'iyya duk girmanta duk kankantar ta, al'umma su ne su suka ɗauko wannan jam'iyya ta ADC mai albarka mai alamar musabiya, suka ce sun yadda da ita, sun amince saboda sahihancin ɗan takarar ta Malam Ibrahim Khalil a ciki, za su goya mata baya da izinin Allah, insha Allah a samu nasara.
Me kake ganin gwanin naka zai haska al'umma idan lokacin yayi, zai iya jan hankalin su karkata gare shi?
Idan lokaci yayi, yanda al'umma suka san wane ne Malam Ibrahim Khalil, maganar wani abu da zai haska al'umma a karan kansa, matsayin da ya riƙe na jagoranci na al'umma da yanda yake tiritiri da al'amura na al'umma, kasancewar ya cancanta da a ce ya zama gwamnan jihar Kano.
Matashi Bashir A. Yahaya daga ƙungiyar Khalil New Media Forum a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. A yayin da sabbin jam'iyyu ke hankoran karɓe iko da fadar mulkin gwamnatin jihar Kano, jam'iyya mai mulki kuma sun duƙufa domin kafa kwamitocin yaƙin neman zaɓe. Ko da yake dai kafin mu je ga wannan labari da jin irin kalaman da ɗan takarar gwamna Nasiru Gawuna ya yi, za mu fara leƙawa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda muka jiyo ɗan majalisar tarayyar yankin Honorable Nasiru Al-Ahmad yayin ziyarar duba muhalli da zai gudanar da aikin ginin cibiyar fasahar sadarwa ta ICT a makarantar takanikal da ke ƙofar Nasarawa.
Mun yi going round, mun ga abubuwa da yawa, mun ga different departments, daga electrical ne, engineering ne, duk gasu a nan gurin. Wannan makaranta tana da muhimmanci ba don wani abu ba, domin wayannan courses ɗin da take koyarwa, su engineering, electrical, painting da su ragowar abubuwan nan. Abubuwa ne ba wai sai kana da digiri ba ko kana da masters ko wani PhD, a'a, courses ne suke yi wanda in matasa suka koya, hanya ce wadda za su taimaka a kansu kuma su taimaka a al'umma. Da yadda Allah, akwai babban aiki wanda muka ɗauko, mun yi submitting ɗin shi a Nigerian Content Board, wanda za a zo a yi a wannan makaranta. Za a yi farko renovation na wannan makaranta, bayan renovation kuma a yi equipping inda ake buƙatan kayan aiki za a sa, sannan kuma akwai security wanda Ana ɗan shigowa ana yi musu sace-sace, su ma windows ɗin burglar proofing da waye duk za a yi, roof kuma duk inda yake leaking za a gyara. Nan bayan haka za mu sa solar street lights a ciki don harkar security. Ba wai aikin rana ɗaya ba ne, continuously za mu ci gaba da zuwa wannan makarantar muna tambayan su wasu matsaloli suke da don a taimaka musu.
Kammala jawabin Honorable Nasiru Al-Ahmad ɗin, wakilin Nasarawa, sai muka ji daraktan kwalejin Adamu Salisu Dala na bayyana jin daɗinsa da wannan gata da ilimi ya samu a jihar Kano.
Iya zamana a makarantar nan ban samu wani a cikin mai riƙe da mukami na siyasa wanda ya zo ya ziyarce mu, ya tuntuɓi makaranta, ya ji wani hali makaranta take ciki ba sai shi Honorable Nasiru Ali Ahmad. Saboda haka ina matuƙar farin ciki da wannan. Na biyu, ziyarar ba shirya ta aka yi ba, an zo kuma ziyarar kuma an kewaya an ga duk abin da ya kamata da kuma abubuwan da ya kamata su yi. Sannan abu na gaba shine mai girma Honorable ya yi mana alkawari na projects da kuma wasu abubuwa, musamman abin da suka shafi haskaka makarantar da wajenta da cikinta saboda security, sannan kuma da gyaran wasu bangarori na workshop workshop da yara suke koyan sana'o'i. To wannan ya fi komai mahimmanci a gurinmu. Ba wani abu yanzu da zaka ba mutum sama da ilimin fasaha. Yanzu duk duniya abin da ake yi shine a ƙoƙari a equipping mutum ya iya sana'a. Ko ƙasashen waje da suka ci gaba yanzu zaka ga yan primary schools din su gari suke suna koyan sana'a, da akwai abubuwan da suke yi. Saboda haka mu a wannan karan mun samu tagomashi, Allah ya kawo mana shi kuma ya zo da kyakkyawan niyya, kuma muna roƙon Allah, Allah ya bashi ikon aiwatar da wannan abu da ya zo mana da shi.
Adamu Salisu Dala kenan, shugaban kwalejin fasaha ta takanikal da ke nan Kano. Su kuwa magoya bayan gidan tsohon dan majalisar tarayyar karamar hukumar Tarauni, Honorable Nasiru Baballe Ila, godiya suke yi ga gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bisa wani dattako da suka ce ya nuna wajen fayyace darajar gwaninsu, kamar yadda mai magana da yawun Nasiru Baballe Ilan, Haruna Mai Shadda, ke bayyanawa.
Muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan girmamawa da mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗaga darajar Nasiru Baballe Ila a matsayinsa na mai bawa shugaban ƙasa shawara, har ya ɗauki award ya bashi, ya faɗi kalmomi masu muhimmanci akan Nasiru Baballe Ila. Muna yi wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya akan wannan girmamawa da yi wa Nasiru Baballe Ila. Muna fatan Allah ya ba su ikon gamawa lafiya. Sannan kuma mutane za su yi mamakin haka, kamar yadda da aka zara takobi tsakanin mai girma Nasiru Baballe Ila da mai girma gwamnan jihar Kano, aka yi fito na fito a wancan lokacin. Wannan yake tabbatarwa da duniya cewa a harkar rayuwa ma, ba harkar siyasa ba, babu maki na dindindin, babu masoyi na dindindin. Kuma wayannan abubuwa da suka faru a baya ya riga ya wuce, kuma muna siyasa tare da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, domin har yanzu muna jam'iyyar APC, ba mu batta ba. Ina so in gaya wa dukkan magoya Nasiru Baballe Ila, an samu fahimtar juna a matsayin mu na za a iya batawa kuma za a iya shiryawa. Wannan kuma Allah ne ya shirya haka. Muna fatan ya zama alkhairi a wajen su gaba ɗaya, kuma ya zama izina a wajen 'yan baya na cewa yaƙin siyasa ba yaƙi ne na ka'in da na'in ba, yaƙi ne na buƙata, in ta wuce kuma a zo a yi mu'amala.
Alhaji Haruna Mai Shadda Karkasara kenan, mai magana da yawun tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni Nasiru Baballe Ila. Da yake mun shigo Taraunin, bari mu sake leƙawa harabar taron nan na duba marasa lafiya da basu magani kyauta da ɗan takarar majalisar tarayyar yankin a NNPP Muktaru Umar Yarima ya ɗauki nauyi, inda PRO na Lafiya Jari a yankin Taraunin Awwal Muhammad ke fayyace yadda aikin ke ci gaba da gudana.
Mu ne muke registration. Duk patient din da ya zo zai zo da kati. Idan ya zo da kati, zai zo ya attending ɗinsa, mu shigar da shi a rijista, sannan mu tambaye shi abin da yake damunsa, sai mu tura shi ɓangaren da ya kamata su kula da shi, sai mu yi sending ɗin su can, sai su ba su kulawar da ya kamata su ba su, insha Allah.
Wa ya ɗauki nauyin yin wannan?
Shine Yarima, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP, shine ya ɗauki nauyin wannan al'amari.
Kammala jawabin Awal Muhammad ɗin, sai muka ji Malama Asiya Umar tana jawabin godiya bayan samun tallafin magani ga ɗanta da aka duba lafiyarsa.
Ɗana na kawo a bashi magani.
Ya ga likita?
Ya ga likita, ya ta mana magani, an ba mu kuma magunguna, ga suna a hannunmu.
Ta aka yi wannan abun ko?
Kyauta aka yi mana.
Malama Asiya Umar Tarauni.
Da wannan kuma masu sauraro, ku zo mu leƙa harabar taron da aka yi na ƙaddamar da kwamitocin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar Kano domin fara yin hidima ta tallata ɗan takarar gwamna ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Har ma a lokacin taron Gawuna ke bayyana cewa dole ne su haɗa kai a cikin jam'iyya tare da kaucewa siyasar gida-gida, muddin dai suna fatan cin nasarar zaɓen da ke tunkaro su a 2023.
Ko wane mutum da za ku zaɓo, ana buƙatar a zaɓo wanda ya cancanta a wannan kwamiti, kamar a kwamiti na shari'a a zaɓo wayanda suke sun yi kama da shari'a. Muna da local government 15 a Kano ta Tsakiya. Kowace local government a tace, a duba, a gani wane ne wanda yake da wannan cancanta kuma ɗan jam'iyyar mu mai ƙwazo kuma mutumin kirki wanda za a ɗauko shi. Kowace ƙaramar hukuma a ɗauko mutum ɗaya, shine za su yi haɗu su ba da jimlar mutum 15 a kowane kwamiti. Haka nan an je kwamitin 'yan kasuwa, sai a duba a tace, ba wai dan ba za a samu sama da wannan ba. In muka ce za a ba da ɗari ɗari ma za a iya samuwa, amma dai kamar yadda Allah ya sa aka zaɓo, ba wai dan ba za a iya zaɓo wasu ba, saboda ko wasu ɗauka. Allah ne ya zaɓe ku kuma ya sa aka yi tunanin, kuma wasu da yawa mutane ma ni na yi mamaki da yadda aka yi muka zazzakulo sunayen. Da ganin kokinku mun san cewa in Allah ya yarda za ku yi aiki wanda ya dace. Saboda haka a buɗe zuciya, a yi abu wanda yake na tunanin cewa ba wai sai wane nawa ba ne ko kuma yana mu yanzu gaba ɗaya kowa namu a jam'iyyar nan, babu maganar wani gida, magana ce gaba ɗaya gidanmu ɗaya, jam'iyyar APC.
Dakta Nasiru Yusuf Gawuna kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu ɗauki kalaman Honorable Musbahu Atanda, wanda ke godiya ga jagororinsu na gwamnatin APC da ke bawa ƙudurinsa na kafa ƙungiya haɗin kai wadda za ta yi aiki tukuru domin samun nasarar jam'iyyar a kakar zaɓe mai zuwa.
A madadin Dr. Idris Adebo, muna miƙa saƙon bangajiya da jinjina ga ɗaruruwan al'ummar da suka halarci taron ƙaddamar da wannan ƙungiya, mazansu da matansu rankwace kwab. Godiya ta musamman da jinjina da shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, wani Rabul Abubakar Zakar Habu PA, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano kuma sifikan gobe da izinin Allah. Godiya ta musamman ga wani Rabul Hafiz Ibrahim Kawo. Godiya ta musamman ga wani Rabul Sigir Wada Sinkin mai iyali. Godiya ta musamman ga Alhaji Talla mai unguwa, shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Tarauni. Godiya ta musamman ga Awwal Unguwa Uku, tsohon shaman na ƙaramar hukumar Tarauni. Godiya ta musamman ga wani Rabul Ahmad S Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Godiya ta musamman ga wani Rabul SSA Mustapha mai hula. Godiya ta musamman da daukacin kamsuloli na mazaɓa 10 zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu. Godiya ta musamman ga shugabancin jam'iyya na karamar hukuma da mazaɓa. Godiya ta musamman ga shugaban wannan ƙungiya Mustapha Sha'aibu da sakataren Sarfa Ishanawa da Abba Carlos. Kuma muna godiya ta musamman ga sarkin Fulani kuma shugaban ƙungiyar Fulbe Political Forum ta ƙasa, Dr. Alhaji Wakili Babangida, Allah ya saka da alheri. Godiya ta musamman mazanmu da matan waɗanda suka halarci wannan guri. Wannan rabar Abubakar Zakar Habu PM, muna godiya wannan ƙoƙari da aka yi. Mun ga abin da kai ka tabbatar cewar matasa kake da buƙatar su zo su shiga wannan tsari don taimakawa juna.
Honorable Musbahu Atanda, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Ummu Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.